Kafin mu shiga darasi, zan so in yi tsokaci akan tafiyar da na yi na wayannan kwanaki, wanda muka ziyarci marayu na jihar Borno, waɗanda aka kashe iyayensu a wayannan fitintunu da kuma waɗanda suka rasa iyayensu a wasu dalilai, wanda suke jihohin Sokoto da kuma jihar Kano. Mai girma gwamna na Borno, Professor Babagana Umara Zulum, shi wato muka aka bashi shawara ta cewa ga muna da yara a can, ya kamata a je a gansu. Sai wakilta mu muka je muka gansu. Muna da yara 111 a jihar Sokoto, 200 a Kano a wuri ɗaya, guda 20 kuma a wuri ɗaya. A gaskiya na Sokoto mutum ɗaya ne ya ɗauki nauyin riƙe yaran nan, wanda ake ce da shi Alhaji Umarun Kabo, wanda shine Jarman Sokoto. Shi kansa ɗin ni kam ina ganin shi kamar wata aya ce cikin ayoyin Allah. Domin da fari Professor Mansur Ibrahim da aka zo aka ba da labarin irin yanayin abin da ya faru, aka ba shi labari sai ya sa a huɗu ba, sai aka ce ya kamata a yi taimako. A karan farko bawan Allah nan ya ba da miliyan 1 domin a zo a tallafawa bayan Allah nan. Aka zo aka hada abin da aka hada na kayan abinci da sauransu, suka kawo tallafinsu kamar yadda jihar Kano su ma sun kawo tallafinsu. Da suka koma suka ba da labarin abin da suka gani a idanuwansu, sai aka ce bai kamata a barwa mutanen Borno kaɗai wannan nauyin ba. Sai wannan bawan Allah ya shirya wani fili tsakanin da wurin da gidansa layi ne kawai, sai ya tanada musu wuri, ya ce zai ɗauki nauyinsu daga firamare zuwa sakandare. Suna da wurin kwana, suna da ma'aikata da suke kula da su, da ajujuwansu, kuma da filinsa a gefen gidansa ɗin inda suke wasa. To da ya riƙe su ɗan lokaci kaɗan sai ya tuna ai akwai mutuwa. Yana da katafaren gida a Abuja wanda an taya gidan sama da biliyan 1. Ya hana sayarwa, sai ya ce ya ba da gidan nan wakafi. Duk abin da zai fita a gidan nan ya zama da shi za a yi ɗawainiyar yaran nan, kowane yaro sai ya gama university. Kuma yaran nan da muka je muka gansu, ni kam na faɗa, na ce ban ƙi ba a ce ni ma na mutu ‘ya'yana ko ɗana yana wajen, saboda yanayin da na ga yaran suke. Ba su gaza wa ɗan kowa ba, suna da riguna na aji daban-daban, suna da riguna na wasa, ana koya musu sana'a, keken ɗinki, yin takalmi, a zamansu na firamare da JS fa, da yin takalmi da sarka da su 'yan kunne da jaka. Kuma na ga har waɗanda ma na sani, akwai ɗan ƙaninmu Bashir ɗan Lawan Ashemi wanda ya rasu a Alau wajen ruwa, ɗansa yana wajen. Na tambaye shi, yana larabci in ka je subhanallah. Na ce a ina kake? Ya ce daga Maiduguri. A wani anguwa? Mafoni. A wani wuri? Sai ya faɗi daidai anguwanmu. Na ce ka san ni? Ya ce bai san ni ba. Sai Allah ya sa chairman na Muslim Forum Baba Gana aji, sai ya ce a ba shi ba, Alhaji Ali yake cewa to.
To ai ko an ce baban shi a ruwa ya mutu ne a Alau, sai na tuna Bashir. Na ce, kai ɗan Bashir ne? Ya ce shi ne. Wallahi in ka ji larabci a bakinsa da turanci da karatun Alkur'ani, akwai mai izu 5, mai izu 10, mai izu 10, mai izu 28. Wannan dan taliki Jarma duk sallah da shi da Sultan na Sokoto Sa'ad Abubakar suna zuwa cikin yaran suna cin abinci ran sallah. Da ana ta cewa marayu marayu, Sultan ya ce a'a, kar a ce musu marayu, ni ne ubansu. An rubuta a cikin makarantar da sunan marayu ma aka ce a an shafe, ba za a ce musu marayu ba, kar ma su yi karatu wani ya ce ai maraya ne ya tashi ya ce zai raina su. An sa da UK Jarma Academy sunan makarantar kenan. To haka yaran nan suke karatu a fannoni daban-daban. In ka gani abin mamaki, abin sha'awa. Kuma an nuna musu tarbiyya ta son juna. Cikinsu akwai wanda ba san iyayensu ba kwata-kwata. Akwai wanda ake ce masa Annuru ko Nurain ne, ɗayan biyun nan ne da sunan shi. An kashe mahaifinsa, gyatumar a garin gudu ta faɗi ta mutu, yana jariri har gyatumar ta kumbura, shi kuma yana gefen yana kuka. Wata ta zo ta ɗauke shi, aka kira shi ya zai faru a gabanmu. Abin sha'awa, abin tausayi. Da muka zauna cin abinci, ko 'ya'yanka ba su da wannan tarbiyya. Aka tsara aka ce mu baƙi da muka je da shi Jarman da sauran ma'aikata manyan yaran za a ba su abinci halaka halaka, a ce kowannenmu ya zauna da halaka ɗaɗɗaya mu ci abinci da yaran nan. Yadda suka yi ladabi wajen cin abinci za ka yi mamaki. Bayan an tashi, abin da aka ba su na sha kawai sai ka ga yaro ya zai ce maka baba gashi, zai baka ka sha. Saboda an koya musu kyauta. Wanda in ɗanka ne yanzu ka ba shi abin sha an jima ka ce ba ni, sai ya ce naƙi. To su ne suke cewa gashi. Kana tafiya sai ka ga yaro ya zo ya kama hannunka, in kawai ga yaro baka san shi ba, kawai shi yana so ya ji yana da wani wanda ake ce masa uba. To a gaskiya yaran nan kulawa kam sun samu iya kulawa. Allah ya saka wa Jarman Sokoto da waɗanda suka tsaya akan makarantan, da Sultan na Sokoto da gwamnan Sokoto. Na ce to ai abin da suka yi, kamar yadda mun je wajen Sultan ziyara shi ma ya faɗa. Muka ce to ana so a farfaɗo da irin kyakkyawar alaƙa da aka yi a da zamanin su Shehu Usmanu da su Shehu Laminu. Akwai lokacin da muka je wajen Shehun Borno marigayi Mustapha Umar Alkanemi, ya nuna mana wasikar da aka yi exchanging tsakanin Sultan wannan abin nan Sheikh Usmanu Dan Fodiyo da Sheikh Al-Amin Alkanemi. Ya nuna mana mun karanta. Yanzu da muka je kuma a gidan tarihi gashi nan sun nuna mana ga wasikar da Sheikh Al-Aminu ya rubuta wa Shehun Borno. Na ce to yanzu ana farfado da wannan alaƙar. Duk wanda ya ga wa'annan marayun da halin da suke ciki, wallahi zai bai wa mutanen Sokoto matsayi a zuciyarsa fiye da yadda suke a da. Don mutum ya zo ya ɗauki ‘ya'yanka ya je ya kula da su irin wannan kulawa. Wani zan kira shi in tambaye shi, ka san mamanka? Zai ce ban santa ba. Babanka? Ban sani ba. Wani zai ce eh ya san baban shi amma ya rasu. Wani an kashe mahaifinsa a gaban shi. Saboda haka wayannan mutane ba abin da za mu illa mu yi musu addu'a. Ina ma, ina ma, ina ma. Wai ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau. Ko ba haka ake cewa ba? Ina ma mutane sun taso sun yi irin wannan gwargwadon iyawansu a Borno.
Akwai ta yarinya karama wanda Dr. Mansur ya ba mu labari, kuma har an kawo ta na ganta. An ɗebe su an kai su cikin marayun da Dr. Mansur ya zo ya shiga, aka tashi zai ta tafi, sai ta zo ce kai ne babana, zan tafi da kai. Sai ya ɗauke ta, har yarinya tana tare da shi a gidan shi. To nan muka dawo muka zo Kano, muka zo Mariri, inda tsohon gwamna Kwankwaso ya ɗauki guda 100 na marayu. Wannan gwamna ma ya ƙara mutum 200 suna nan suna karatu yau wajen shekarunsu ina jin ya kai na 6. Suna can duk shekara suna zuwa a hutu su koma. Su ma wannan gwamna ya zo ya faɗaɗa musu wuri, an ƙara musu wajen gini, duk abin da ake buƙata. Su kam da yake sun ɗan manyanta wasu, ina sauka a mota suka gama sunana, la wane ne, wane ne, wane, sai suka zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Su ma ɗin kaji labaransu, akwai abin takaici, akwai abin tausayi, akwai abin sha'awa. Sannan muka zo wajen marayu mutum 20 wanda Dr. Nura ya ɗauka a makarantansa, wanda suke karatu a wajen. Su ma mun je mun gansu, maza da mata, akwai na Yobe, akwai na cikin Kano da wasu wurare, wanda shi kuma shi ne ya ɗauki ɗawainiyan. Kowanne gwargwado an kai musu abu na zumunci, na tunawa cewa ana tare da su, kuma suna ba da sakonsu, musamman ko da ke ba zan faɗi saƙon ba kafin ya isa ga mai saƙon, amma sun ba da saƙon da ƙarfin jikinsu da ƙarfin zuciya. Shi ɗayan ya zo ya tsaya ya ce to ga wannan takalmin a kai wa Shehun Borno, mu muka yi, idan sa'isin bai yi mishi ba ya ba da namban shi a yi mishi wani. Wato in ka gani yaran nan ana musu gini, wato irin na malaman tarbiya, i'dadul fardi i'dadan kamilan min jami'i jawanibi. To a gaskiya suna wannan iya ƙoƙarin su, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya yawaita mana ire-iren jarma, Allah ya kawo mana irin su a jihar Borno, wanda za su tsaya su share wa marayun nan hawaye. Idan aka ƙyale marayun nan suka tashi a halin ko oho, to matsala ce. Mu muna ganin idan mun zauna lafiya to su za su zama matsala ga 'ya'yanmu. Kai yanzu kana da girma, su ƙanana ne, baka kula da su ba, to abin da kake tanada wa 'ya'yanka ɗin za su zama musiba ga 'ya'yanka, 'ya'yanka ba su samu kwanciyar hankali ba. Maimakon haka gara su ɗin ma ka tallafa musu su tashi da yaranka ɗin hannu da hannu, yadda 'ya'yanka za su zo su samu lafiya a rayuwarsu. Mun san akwai ɗaiɗaiku da wurare ƙanana da suke ɗaukan marayu suna tallafa musu. A sangayar Babuji sun ɗauki marayu 40 wanda komai nasu a makarantar ne. Mun je mun gansu a ajujuwa da wuraren kwanansu da sauransu, duk mun je mun gansu suna nan. Haka akan samu a wasu makarantu. A nan markaz na Indimi akwai ɓangaren marayu wanda su ba wurin kwana ba ne, suna zuwa su yi karatun ne su dawo. Haka akwai wasu makarantu wanda mutane sun ɗauke musu kuɗin makaranta, school fees kenan, ana biya. Kamar a islamiyyarmu na unguwanmu akwai wani bawan Allah da duk shekara yakan biya wa marayu wajen mutum 20 haka kuɗin makaranta, domin ba a tambayan su ma komai, su dai su zo su yi karatu su tafi. Akwai kuma uwa uba markaz na Imam Malik. Yana daga cikin abin da ya hana Imam Malik ya ci gaba, in ba ku sani ba ku sani, nauyin da ke wuyan Imam Malik na marayu. Akwai waɗanda Imam Malik ta ɗauke su a su marayu dama an ba su gurbin karatu kyauta saboda iyayensu sun mutu. Akwai waɗanda kuma suna cikin karatun iyayen suka mutu, aka ci gaba da ɗaukan ɗawainiyansu, suna karatu ba tare da wato sun biya ba. Ire-iren wannan sun yi wa Imam Malik yawa.
Akwai inda aka kawo su daga wani gari, masu wasu ma iyayen sun musulunta amma danginsu ba musulmai ba ne. To idan iyayen suka mutu, in suka koma wajen iyayen, kaga rayuwar ta ɓaci. To na sani akwai wanda Imam Malik ta ɗauki ɗawainiyarsu har zuwa abin da jami'a, family na Yusuf Jakko ko? Aha. Akwai wasu kuma daga ko Fatakwal ko ina aka kawo su wanda suka musulunta, yaran nan yanzu hufaz ne a Babuji suna karantarwa. Kwanan da na je na ga ɗayansu yana wajen. To ana so in zai yiwu, wato in ba zai yiwu ka ɗauka da yawa ba, ka ɗauki maraya ɗaya. In ba zai yiwu ka ɗauki nauyin marayan ba, a zaman ya zo ya zauna a gidanka ko su zauna a gidanka, su zauna inda suke, amma kana kai musu agaji na abin da suke buƙata daga lokaci zuwa lokaci. Wannan mai daga cikin nau'i na kula da maraya. Amma kam Jarma ya ɗauki kofi na tallafawa marayu kan mu a ganinmu da jinmu. Allah ya bashi ikhlasi, Allah ya kare shi, Allah ya sa masa albarka a zuriya, kuma Allah ya bashi waɗanda za su mai gurbinsa a cikin irin wannan aikin na alkhairi. Na'am. Ina muke?